To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku, sabon shirinmu na ƙasar Hausa, wanda wannan shiri mun yanke shawarar kawo muku shi domin sanin ƙasar mu muma a tarihance, irin jarumai da abubuwa na ban mamaki da baiwoki da Allah ya wa wannan ƙasa tamu ta ƙasar Hausa, tun daga abin da ya shafi ƙasar mu nan Najeriya, maƙotanmu na Nijar, Ghana, duk inda dai ake Hausa a faɗin wannan yanki namu na Afirka. Naku Shamsuddin Dashi ne nake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri tare da shehin malami Sheikh Abdulkahir Jilani, ƙwararre kuma masani a ɓangaren abin da ya shafi tarihi na duniya, musamman abin da ya shafi wannan ƙasa tamu ta Hausa. Akramakallah, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To sannunmu da sake saduwa.
Barka ka dai.
To a wancan shiri, akramakallah, mun tsaya daidai inda muka ɗauko tarihi na samuwar wannan gari na Kano, wanda mun koro mun gangaro kan zuwa sananniyar waƙi'a ko wasu sunaye sanannu da aka san su a wannan ƙasa Hausa na Tsumburbura da Barbushe, wanda in na tuna a nan muka kwana, wanda kuma mun yi wa masu kallo alƙawari cewa alƙawarin cewa za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Haka yake.
Shi Barbushe a wancan lokaci ka fara mana bayanin sa, ya tarayyarsa da Tsumburbura, wanda ka faɗa ka ce tsuntsu ne, a nan muka kwana.
Ƙwarai kuwa.
To akramakallah, sai mu ɗora daga nan.
To kamar da na yi maka bayani ma Shamsu.
Na'am.
Shi Yaburbura ko Bilbilo shi ne Tsumburburar da ake faɗa. Ba wani dodo ne daban da aka yi shi ake bauta masa da wannan sigar ba.
Na'am.
Wannan haka malamina ya faɗa min, wannan abin da na gaya maka. Domin kamar yadda kai min tambayar nan, haka na tambaye shi.
Na'am.
Meye Tsumburbura? Sai ya ce Bilbilo. Shi kuma Barbushe, kamar da na yi maka bayani, barmushe ne.
Na'am.
Asalin kalmar. Saboda ƙarfinsa ya zamanto baya, wato irin zaki ne shi.
Subhanallah.
Eh, ana cewa ad-dunya jifatun wa tullabuha kilabu wal usudu la taqwa al jifa.
Na'am.
Duniya mushe ce. Mai cin mushe sai kare. Shi ma ba karen gaske ba. Cin mushe sai ungulu.
Subhanallah.
Ya ce zaki baya tsayuwa akan abin da yake mushe ne sai abin da ya banke da kansa.
Na'am.
To Barbushe zaki ne. Kamar da na yi maka bayani, ƙarfinsa da dabararsa ta sha'anin farauta ita ta ba shi dama ya samu wannan shugabanci a wannan zamani. Wannan sama da shekara 1000 da suka wuce a Kano ake da wannan tsarin. Domin ya gabaci Bagauda.
To, shi Barbushe.
Labarin su Barbushe ya gabaci Bagauda.
Na'am.
Ya gabace su. Wannan kuma abubuwa ne da Allah ke kawowa daga wannan jili zuwa wannan jili.
Na'am.
Zamanin da su Barbushe suke kan sha'aninsu, babu wani tsari na shugabanci irin wanda ya kamata. An yanke kuma shawara a nemo wanda suka gaji harkar shugabanci daga gurin Sarauniya Daurama, bisa rajihin abin da malaman tarihi suka tafi a kai.
Na'am.
Wanda aka ɗebo 'ya'yan Sarauniya Dauraman aka kawo su wannan yanki. Suka zo, ba tare suka zauna ba. Amma ya kamata manazarta tarihi su daɗa bincike akan waɗannan batutuwa domin gano haƙiƙanin yadda al'amarin yake.
Na'am.
To, a lokacin su Barbushe akwai mutane irin kamar da na gaya maka, su Gaɓun-Gaɓuma suna nan.
Na'am.
Waɗanda su ma masu ƙarfi ne, kuma da yadda rayuwarsu take a wannan lokaci da zamantakewarsu da irin yadda suke yin farautar, tunda a lokacin nan akwai dabbobin na farautar, ba kamar yanzu ba ne da dukkanin birane sun cinye dassai, kuma dabbobin suna nema su yi ƙaranci ma.
Sun ma yi ma, akramakallah.
Sun ma yi ƙarancin.
Na'am, tunda kau sai an yi tafiya mai nisa kafin a Na'am.
sannan a tadda su. Tunda na taɓa ganin wata magana aka ce yanzu duk faɗin Najeriya babu giwa guda 400.
Subhanallah.
Giwa guda 400 babu. To ka ga ta yi nesa, tunda ita dama Aikinta a duniya, tana ba wa duniya wato zama daidai wa daida, takan dandaɓe gurare, kashinta kuma taki ne mai ƙarfin gaske.
Na'am, ita giwa.
Ita giwa. Sannan dabbobi suna bin ta neman inda ruwa yake, saboda ita ba ta rayuwa sai da ruwa.
Na'am.
Don haka in fari ya yi fari, da dinshinta take drilling, ma'ana wannan harkar haƙar rijiyar. To da dinshinta take yi. Ka san mutane ba su san sunan shi wannan azba ɗin tata ba, wannan hancin nata ba.
To.
Sai a ce haure.
Na'am.
To wannan ƙahunhunan da suka fito ta nan shi ne haure.
Na'am.
Haure kenan.
Shi kuma wannan hannu da yake ko
Wannan shi kuma shi ne komai nata.
Na'am.
Shi hancin dinshi sunansa.
Dinshi.
Dinshi.
Na'am.
Dinshi sunansa. To da dinshinta take yin haƙa. Kuma dabbobi suna binta saboda su rayu. Kamar nai maka bayanin nan ma asalin kalmar albarka.
Na'am. Akramakallah.
Nai maka?
Ai sai a ƙara saboda masu kallo da yawa za su amfana.
To.
Na'am.
Ai albirka shi ne kalmar albarka ɗin. Albirkatu shi ne idon ruwan da baya ƙafewa.
To.
Shi kuma an fi samun sa a gurin da giwa ta tona idon ruwa, saboda inda Allah ya sanar da ita idon ruwa ta fi kamar yadda Allah ya sanar da raƙumi ilimin tauraro ne a sama.
Na'am. To.
A dabbobi ba wanda ya san tauraro irin raƙumi.
Baya har da ku 'yan adam da
Har mutanen ba wanda ya san tauraro irin raƙumi.
Na'am.
A ƙasa kuma babu inda ya san, ba abin da ya san inda idon ruwa yake irin giwa. Dan ita in tana tafiya a daji ta tona rami wanda za ta yi amfani da shi.
Na'am.
Duk wanda ta tona, in dai ba an binne shi ba yanzu, mutane daga giginsu inda suke shiga da zannan suke zuwa suke bankaɗewa suke gidaje su cire ciyayi da sauransu.
Na'am.
Allah baya ƙafe idon ruwan da giwa ta kafa.
Zai ci gaba da gudana.
Har abadan duniya. In dai giwa ce ta yi idanun ruwa, to in Allah ya yarda ko gurin idon ruwa ne har abada.
Na'am.
Shi ita in ta yi idon ruwa baya ɓafewa.
Shi kuma raƙumi fa?
Shi kuma raƙumi ya fi kowa sanin tauraro. Don haka idan ka ɗaura wa raƙumi kaya yanzu daga nan har Maroko, in dai ka tafi da shi, inda aka yi zango zai kwanta zai zango, inda aka tashi zai tashi.
Na'am.
Dama shi kuma in ka ɗaura masa kaya ba buƙatar ka kwance. Saboda tsabar bin tauraro, ya san kuma inda in ya yi sahara za ta danne shi, ya san kuma inda in ya yi zai iya tsira.
Na'am.
In da kansa yake tafiya baya iya, ba a halaka a sahara, sai dai in a kaɗo shi inda dole sahara za ta halaka shi.
Amma shi ba zai kai kansa ba.
Baya zuwa. Ya sani. Ya sani wannan haka Allah ya yi shi. Da baiwa yake, tunda ka ji Allah ya yi magana afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat.
Na'am.
Ba kwa ganin, ba kwa duba zuwa ga raƙumi ya muka halicce shi. Ai ko ka san Allah ya zuba baiwa a wannan waje.
Ya ƙwarai da gaske.
To kuma ka ga ya yi zancen raƙumin, sannan ya yi kuma zancen ita giwar.
Na'am.
To akwai sinadari abubuwa da yawa a jikin ita giwa. A tambayi su maharban masu dawa.
Akramakallah.
Za ka ji abubuwa da yawa a wajensu akan maganar giwa. Za ka ji ba ƙaramin aiki ba ne Allah ya yi a wannan gurin. Ba wai zancen nama ba, fatar ta kawai.
Na'am.
Fatar ta kawai. Kaurin fatar da maganin da fatar take.
Akramakallah, to ba a ce kana yi wa masu kallo da sauraro rowa ko ka sani ko in Allah ya wani zai cimma daga wannan maganar da kai.
Giwar?
Na'am.
A'a, ba wa zai cimma giwa yanzu. An ce a ƙasar nan mutum miliyan 200 a ciki, amma giwa 400 ce a ciki.
Ai abin rabo ne.
To amma ban sani ba.
Na'am.
Su suna gamuwa da giwayen yanzu? Ba wanda suke gidan zoo ba.
Na'am.
A'a, wanda suke tafiya a daji.
Aka yi dace akan cimma.
Akan ci karo da ita?
Na'am.
Har a yanzu?
Har a gobe.
To a wajen ina ake samun su?
To yankin gaskiya dai nan Najeriya ta yi ƙaranci, musamman ga abin da muke yawan hira da su wanda suke mu'amala da ita, yauwa.
masu harkar
Ta fi ƙarfi yankin Burkina Faso, irin Kamaru, Chadi.
A to ka ga An riga an yayyanka duniya ai.
makamancin wannan. Na'am.
Ai ba mu da ita kawai. A to Amfaninta a cikin al'umma ai yawa ne da shi. Tana raya daji, tana raya dabbobin da suke dajin. Dole mafarautanmu su dinga fita daga yankin nan suna zuwa gurare neman dabbobin da suke daji don farauta. Saboda ba shakka tana da ginshiƙi babba a cikin harkar daji wajen raya shi. Dabbobi ba sa rabuwa da inda take.
Ita giwa.
Ita giwa. Sannan kuma babu abin da ya fi bunƙasa daji irin ciyayi. Ciyayin nan na gaya maka kashinta yana da ƙarfi wajen taki.
Taki ne.
Taki ne, sannan kuma yana magunguna da yawa. Maganin basir, maganin sanyi, maganin jeji, sabara kenan. Don in ana neman maganinta kai tsaye, to aka nemi masu harkar daji, to lallai ilalla suna da maganin sabara kai tsaye, musamman irin harkar sabarar da ta damu mata ta yanzu. Kansan nan ta breast cancer ɗin nan.
Ko kuma ku malamai ko?
A'a, su dai ai da yake ka san akwai wani camfi da aka yi. An ce wai masu ba da maganinta ita take kashe su.
Haka ake cewa.
To amma su kuma wani abin mamaki, suna ba da maganinta amma ba ita take kashe su ba.
To.
Su suna da maganinta kuma ba su suke ba ita take kashe su. Ni na san wanda suke da ba da maganinta kuma ba ita ta kashe su ba. Eh, babban abin da yake kashe mutane masu harkar jeji shine wata larura ta kama su wacce za a ce ana da buƙatar sa musu ƙarfi a jiki.
To.
To idan wannan larurar ta same su, wataƙila a ce za a yi musu fiɗa a jiki a magance musu wannan larurar, to wannan larurar wajen aikin karya abin da yake jikinsu, to sau da yawa a nan suke mutuwa.
Akan samu matsala. To.
Saboda jikin ya riga ya tsinke da wannan abun, kuma a ce ka karya shi. To wajen karayar sai ya zamanto har ruhin ya karye. Sai ka ga to wane lokaci kake da shi da za ka sake wannan shirin kuma? Tunda kullum kamar ɗamara ake sake wa duniya. Shi mafarauci mai daji baya sakewa da duniya.
Kullum cikin shiri.
Kullum cikin shiri yake. Kullum cikin shiri yake. Himma ce ba ƙanƙanuwa ba. Himma ce aliyya sosai. Himma ce babba wadda kuma haka ya kamata.
Masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa muke kawo muku kai tsaye tare da shehin malami Sheikh Abdulkahir Tijjani, ƙwararre kuma masani abin da ya shafi ɓangaren tarihi, musamman wannan lardi namu na Hausa. Daga wannan gidan TV namu na Hausa TV, naku Shamsuddin Dashi ne ke kasancewa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku. Akramakallah, idan mun koma kan batun maudu'i da muka ɗauko na tarihin samuwar wannan ƙasa, muna kan batun Tsumburbura da Barbushe, muka ɗan tafi aka shigo abin da ya shafi ita bayani na wannan dabbobi da Allah ya musu baiwa. Idan mun koma can, mutane da yawa suna zargin cewa ana hawa saman wannan duwatsuna guda biyu na Dala da Goron Dutse, inda a nan ne ake yin bauta ta ita wannan Tsumburbura da ake cewa wasu ma su haɗa da Barbushen shi ma kamar ana bautansa. Me gaskiyar wannan magana da ake faɗa?
To, alhamdulillahi ala kulli halin, kamar yadda na yi maka bayani. Shi Barbushe shi ne aka ce shi ne jagoran waɗannan mutane da suke zuwa suke yin wannan bauta a kan dutsen Dala. Dutsen Dala shi kansa, wato asalinsa abin da manazarta suka fi rinjayarwa shi ne ya samo suna ne daga Dahlak.
Dahlak.
Dahlak. Shi ne yankin gurin ƙasar Misira. Misira. Ƙasar Misira a yanzu. Ina wannan gine-gine da aka ajiye ƙabarurrukan fir'aunoni. To wannan gurin Dahlak sunansa.
Yanayin wannan tudu da gini da suke yi.
To shi ne wannan duk gurin ya yi wannan yanayin, shi ne aka sa mar Dahlak ɗin.
To.
Kuma hanya ce ɗoɗar daga nan Dahlak ɗin har nan gurin, in ka miƙe kai gabas, har nan za ta kai ka. Sannan a nan idan ka miƙe ka shiga ta jikin layin Ɗan Kurma Mai Turare, Nan Jakara, wannan lungun na Dugurawa, na Tudun Maƙera, wannan har Trablus zai kai ka.
Trablus.
Eh, Trablus zai kai ka. Sannan in ka zo nan Mandawari, bayan nan 'yan mai Shinkafi, ta ƙofa gidan Alhaji Sani Buhari Daura, wannan hanyar ita kuma in ka bi ta har Sokoto har Akara za ta kai ka har Ghana kenan ko?
Na'am.
Sannan in ka bi nan kwarin Baba Ɗan Baffa, wannan titin in ka fita ta ƙofar Na'isa, in ka gangara shi kuma har Kuwara zai kai ka.
Don haka hanyoyi ne na fatake da suke
Hanyoyi ne na fatake da suke zuwa, da kuma su maharba da suke shiga Danzai, hanyoyinsu ne. To nan gabas saboda sahara ba a shiganta irin yadda ya kamata da abin da ya yi kuma nan arewa. Amma abin da ya yi nan yamma kenan da abin da ya kudu, to za ga mafarauta sun fi yin nan shashin sau da yawa. Sau da yawa, amma ban sani ba ko yanzu akwai canji.
Ai har gobe haka yake.
Haka yake ko?
Na'am.
To akwai dalili.
To.
Shi ma wannan. Ai mafarauci da gangan aka jahiltatar da shi ga barin sanin ilimin can da Allah ya bawa ita shi raƙumi da na gaya maka.
To akramakallah.
Ilimin tauraro ba?
Na'am.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Nan Shamas ce.
Na'am.
Nan kuma zuwa muri abin nan Mushtari ne. Duk gidan sarkin da ka sani a ƙasar Hausa, ƙofarsa yamma take kallo.
Na'am. Subhanallah.
Ƙofarsa yamma take kallo. Duk gidan sarkin da ka sani. Kowanne ne.
Ƙofar shigarsa.
Eh, to yamma take kallo.
Na'am.
Sai kuma wanda take kallon kudu.